Ni Abdulsalam Abdulkarim, wanda aka fi sani da AA Zaura, ina so in miƙa godiya ta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda shi ya ba mu dama da ikon yin takarar sanata na Kano Central. Alhamdulillah, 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 a irin nasarar da Allah ya ba mu a wannan takara, mun gode Allah da ya ba mu dama har muka zo na biyu a cikin wannan takara. Ina so in yi godiya ga shugabanci da kuma jagororinmu na jam'iyyar APC wanda suka yarda cewa muna da ingancin yin takarar sanata a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Godiya ta musamman ga jagoranmu, shugabanmu, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR, da kuma shugabancin jam'iyyar APC na jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki, da kuma dattijo na jam'iyyar APC wanda suna ɗaya daga cikin jagororin da suka tabbatar da wannan takara ta zama wato mun yi ta a ƙarƙashin wannan jam'iyya, da kuma dukkan ɗaukakin 'yan jam'iyyar mu ta APC wanda suka yarda cewa AA Zaura yana da ingancin da zai tsaya takarar sanata, suka kuma ba da goyon bayansu da haɗin kansu, suka kuma yi aiki da jikinsu da dukkan wani abu da Allah ya hore musu. Ina godiya, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Ina ƙara godiya ga kuma dukkan 'yan campaign council na KCC 1523 wanda muka yi aiki da su na yaƙin neman zaɓen sanatan Kano Central. Ina gode musu, ina kuma ƙara godiya ga dukkan wanda suka bi mu suka yi yaƙin neman zaɓe da mu, wanda ma ba su samu shiga cikin wannan wato council na campaign na KCC 1523 ba, su ba na gode musu. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Sannan a daidai wannan lokaci kuma ina so in ƙara jaddada ma iyalan waɗanda muka rasa a daidai yaƙin neman zaɓenmu, wanda wasu daga cikin su mun yi yaƙin neman zaɓe da su, Allah ya karɓe su, burinsu bai cika ba na ganin cewa mun samu nasarar wannan zaɓe. In Allah ya yarda ba za mu manta da iyalansu ba. Dukkan wani abu da za mu yi a nan kusa za mu nema iyalansu, 'ya'yayansu, za mu ci gaba da ɗawainiyar makarantansu da taimaka musu wajen al'amuran yau da kullum. Musamman 'yan wannan council na KCC 1523, ina ƙara jaddada muku cewa wannan hali da muka samu kanmu bayan an gama zaɓe, mun je tribunal, muka je har appeal, a yanda ya kasance cewan ba mu ba ne, to alhamdulillah mu mun gode Allah, wannan ita ma gagarumar nasara ce. Ina ƙara tabbatar muku da kada ku yi sanyin gwiwa kuma kada wani abu ya karya muku zuciya. Ita ma nasara ce wanda muka samu, kuma ina son mu zama tare ba tare da dogon lokaci ba. Za mu kira zama, za mu yaba ma kowa, za kuma mu bayar da tallafi daga kowa da ya ke cikin wannan council na KCC. Daga cikin wannan council har ma waɗanda muka san suna tare da mu har ƙasa, in dai suna tare da mu to in sha Allahu za mu yi da su, kuma su ma za su rabauta daga cikin irin abubuwan da za mu na yaba ma 'yan council, wanda in sha Allah ba da daɗewa ba za mu kirawo taro da za mu yi godiya ga kowa da kuma yaba ma kowa da irin gudunmawa da ya ba mu. Ina ƙara taya mu murna kuma da samun nasara wadda muka yi a kotu na zaɓen gwamna. Ina taya mai girma gwamna, insha Allahu ɗan takararmu na gwamna, murna ta Nasiru Yusuf Gawuna. Ina taya jagoran APC na ƙasa da jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, murnar wannan nasara. Sannan ina taya dukkan 'yan jam'iyyar mu ta APC murnar wannan nasara. Ba zan manta da iyalaina da 'yan uwana da kuma malamai da 'yan makaranta da ɗalibai wanda suka yi ta addu'o'i ba dare ba rana ganin cimma nasarar wannan al'amari. To alhamdulillahi, alhamdulillah, mun samu nasara irin wadda Allah ya ba mu, kuma muna godiya a gare shi. Kuma muna nan a dukkan ayyuka da muka saba yi na alkhairi, a dukkan ayyuka da muka saba yi na taimako. A gidauniyar mu ta AA Zaura Foundation tana nan ta ci gaba da aiki. Za mu ci gaba da Zuwa tallafi na makarantun Islamiyya da Alƙur'ani da sauka da muka saba. Za mu ci gaba da bi ƙauyuka da unguwoyi gyaran rijiyoyi. Za mu ci gaba da raba magunguna da muka saba. Za kuma mu ci gaba da tallafi na kayan abinci wanda a yanzu haka muna da garin masara da shinkafa da kuma sauran kayayyakin abinci wanda za mu fito da shi a fara tallafa ma al'umma da shi. Ina ƙara godiya ga al'ummar jihar Kano, musamman na Kano ta Tsakiya, waɗanda suka fito suka zaɓe mu, suka fito suna buƙatar lallai ƙuri'ansu su jefa mana, kuma sun jefa mana, kuma an ƙirga ta. Alhamdulillah, mun gode musu. Muna fatan insha Allahu lokaci zai zo Allah zai cika mana wannan muradi. Sannan ina ƙara kira ga al'umma musamman na Kano ta Tsakiya, irin jagoranci da kuma wakilci da Allah ya ba su, da su ci gaba da addu'a Ubangiji Allah ya ba shi ikon sauke nauyi da Allah ya ɗora masa. Shi kuma sanatanmu na Kano ta Tsakiya, wato Sanata Rufa'i Hanga, ina yi masa fatan alkhairi. Sannan ina yi masa addu'ar Ubangiji Allah ya taimake shi ya sauke nauyin da ya ɗauka na al'umma, wato na wakilcinsu, ya kuma tsaya ya jajirce ya ga ya taimaka ma al'umma na Kano ta Tsakiya, musamman mata da ƙananan yara wanda suke ba sa samun daman zuwa makaranta, mata waɗanda ba su da mazaje, marayu waɗanda suke ba su da kowa sai Allah, sai kuma gwamnati, sai kuma mutane da suka jiɓanci al'amuransu. Sannan ina ƙara kira a gare shi da ya duba halin da Kano ta Tsakiya take ciki, tunda nan ne nauyin da yake wuyansa na wakilcin al'umma, ya samu kowace wato ƙaramar hukuma al'umma da za su taya shi aiki don a taimaka ma jama'a. Ina masa fatan alkhairi, kuma ina so in gaya masa da shi da magoya bayansa, al'amura da muka yi na kotu, wato tribunal, har zuwa kotun ɗaukaka ƙara, babu wani abu da yake personal face siyasa. A duk wani ɓangare ko kuma inda za mu iya taimaka masa don ya samu nasarar wakilcinsa, a shirye muke don mu yi masa, da ya sani da bai sani ba, insha Allah. Ina godiya, ina godiya, ina yi mana fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.